Sanata Barau Jibrin Maliya ba masumi bane. Komai ana mutum uzuri. Shekara 8 kuka yi a gwamnatin baya kuna ce ai haƙuri gobe, ai haƙuri jibi, ai haƙuri gata. Ya aka yi kwata kai ko me kai? Amma mu abin da muka sani, mu gidanmu, aqidan mu, jinin mu, Deputy Senate President, duk yadda muke da kai, ko waye kai, ko uwa ɗaya uba ɗaya muka fito da kai, idan ka taɓa mu shibba ta Deputy Senate President, sai mun taɓa ka. Siyasa ka shigo ka ga duk arewacin Najeriya, ka ga sanatan da ya abin da ya al'umma. Dan Allah dan Annabi ka ji tsoron Allah, zaka mutu zan mutu. Ka ga sanatan da tun 99 zuwa yanzu iya ayyun da sanata yi.
Babu jahili illa da zai zo ya ce mun gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taba ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Aƙida ta, ra'ayina, idda nake, layina, allona na siyasa, Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya. Yau yadda na sa wannan rigar ta siyasa, na ga wani mutum wanda ba malami ba ne. Duk mutum mai hankali mai ilimi ya san wannan ba malami ba ne, tunda zai iya kai ka bahi da wuta, bahi da aljanna. Kuma duk masu tafsiri kaf na duniya, duk wani mai tafsiri na duniya ya san wannan mutum tamman ba mai ilimi ba ne. Ina so in ƙara gaya maka cewa ka kwaɓe rigarka ta shiga zauren malamai, ka sa rigarka ta siyasa, ka sauka da kan malam wani. Domin abin da nake so da kai ka sani, duk mai ilimin duniya ya san kayi kuskure. Ka kama sunan Akpabio ka zaga, ka kama sunan Deputy Senate President ka zaga, ka kama sunan Bola Ahmed Tinubu ka kai mota da ni da su duk gaba ɗaya. To kai wane ne ya gaya maka wani mutum, wani ɗan adam, wani mutum wanda yake kashi yake fitsari zai iya baka aljanna? To abin da nake so shine ya sani, ya ce Sanata Barau Jibrin Maliya bai komai ba, Bola Ahmed Tinubu bai komai ba. To isani Sanata Barau Jibrin Maliya, wallahi ko ya yadda ko ka yadda, sanata ya zama tamkar a arewacin Najeriya. Bara in fara lissafa masa abu guda ɗaya zuwa biyu zuwa uku zuwa huɗu wanda ya zama wajibi ya sani cewa iliminsa bai amfani ko bai je nemi ilimin tafsiri ba. Domin duk mutum mai hankali, duk wanda ya ji wannan mutumin ya san ɗan siyasa ne, turo shi aka yake zagin masu mutunci. Na farko, Sanata Barau Jibrin Maliya shine ya jawo ya mai da hankali wajen aka mai da FCE Kano, FCE Zaria, FCE Bichi ta koma university. Wannan aikin wane ne? Aikin su Deputy Senate President. Sanata Barau Jibrin da yake magana wutar lantarki wani menene yanzu, sanata cibiyar wutar lantarki akwai ta yanzu da aka kirkiro akan yawa domin ciyar da Kano akan harkar wuta. Akwai ta a Bichi, cibiya ce ta musamman wacce duk arewacin Najeriya babu wani sanata da ya irin wannan. Akwai ta yanzu a Dawanau, wacce wuta ce aka kirkiro domin ciyar da Kano da taimakon Kano. Kuma kar imanta, tun 99 akan harkar tafkin masu noma, Sanata Barau Jibrin Maliya ina dan majalisar tarayya i kawo motion akan ya za a yi manoma su fita daga cikin halin ilahi. In ka koma ɓangaren addini, ije ya samu yan Kadiriya, ice Sanata Barau inda ina tani shi mai addini ne, kuma ni na san ba ɗan t-shirt ne. Tun daga kan Bakara har kala la makulaka tsarkake Qur'ani har zuwa Nasi, babu idda aya ta ce ikira mutum da ɗan wuta, babu idda aya ta ce ikira mutum da dara wuta zai je, saboda shi ba mai addini ba ne, ba mai ilimi ba ne. Kuma muna so mu ƙara gaya masa, shigo siyasa, i fito. Yau yan Kadiriya aje a tambaye Sanata Barau Jibrin Maliya wanne irin gudunmawa ba addini. Yau harka ilimi da yake faɗa, Sanata Barau Jibrin Maliya shine mutumin da ije zai ɗau mutane 70 ya kai su ƙasar Turai, ƙasar India. Akwai robotic science, akwai masu karatu na harkar cyber security, ga su nan mutum 70 a aljihunsa, ba aljihun wani ba.
Wai tun da ka yi magana cewa wutar lantarki, shine mataimakin Senate President a Najeriya kuma ɗan arewa ne, amma arewa tana cikin wani hali na rashin wuta a tsawon kwanaki yanzu ana ta fama da shi, amma ba a jiyo ɗuriyarsa ko da su ɗaya ya kai wani ƙuduri domin ganin an magance wannan matsala.
Wannan matsalar na tabbatar da duk ɗan arewacin Najeriya ko Najeriya suna matsalar wuta, har 'yan kudu sun fito sun magana.
Amma yanzu ana magana a arewa gaba ɗaya abin yake kwata-kwata ba sa samu.
Matsalar da ta samu a arewa, akwai harkar da ta samu irin wannan 'yan kidnapping da wasu abubuwa da mutanen da suke tafi kori su suka hana wutan Najeriya, arewacin Najeriya a wannan lokacin ta dawo daidai, saboda an samu matsalar baraka Ta wayoyin wuta da wasu abubuwa da yawa an samu wannan matsala. Kuma abin da ni nake so isa ne, yau Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya shi ya sani, ije Jigawa akwai masallacin da sanata harka addini, tunda layin addini ke son gaya maka, ije iga masallacin da Sanata Barau, cibiya ce ta Izala, ta babban masallaci wanda Sanata Barau Jibrin Maliya ya ba da iko ice aje a yi ta. Abin da ni na sani shine, shi idan zai adawa i kwaɓe rigarsa ta adawa. Ni a matsayina na mataimaki na musamman na Deputy Senate President, dole duk mutumin da yake son mu ko yake ƙaunar mu ba zai faɗi irin wannan magana da ƙage da sharri na irin abin da wannan mutumin ya faɗa ba, domin wannan mutumin turo shi akai.
Ko dai baka so ya zo ya gaya muku gaskiya ne, shi yasa in ya soki abin da kake so kake ganin cewa ba daidai?
Wallahi bai isa ba, saboda Sanata Barau Jibrin Maliya layin da yake layin arziki ne. Akwai motoci mutum mota 109 da transport. Ai maganar mota, mutanen Kano ai ba jahilai ba ne, masu ilimi ne. Kano ta tashi da waliyai, ta tashi da attajirai, ta tashi da masu ilimi, ta tashi da duk abin da ka sani. Ya ce motocin da sanata yake raba da miliyan 2 wani abu ne, ba komai ba ne, ba menene ba ne, saboda bata aikin sa. Abin da ni nake so isa ne, mota 100 da sanata da tara ibara, direbobi yan Kwankwasiya nawa aka bawa, yan PDP nawa aka bawa, yan jam'iyyar APC nawa aka bawa, wanda ba da jam'iyya ma nawa aka bawa? Shin dan a ciyar da mutane, dan ai wa ƴaƴansa aiki, ko dan ai wa ƴan uwansa aiki, ko dan ai mana aiki a ba mu kuɗin?
Amma ana ganin kuma dai a cikin naku kuna kunkuni cewa shi kansa jagoran naku ba wani abin arziki yake tsinana muku ba, kyauta ce yake yi ta ganin ido.
Duk wanda ya faɗi wannan magana, ina faɗa ne domin izo ya raba kan yan jam'iyya. Mu ne yan gidan Sanata Barau Jibrin Maliya, mun san Sanata Barau Jibrin Maliya ba masumi ba ne. Komai ana mutum uzuri. Shekara 8 kuka yi a gwamnatin baya kuna ce ai haƙuri gobe, ai haƙuri jibi, ai haƙuri gata. Ya aka yi kwata kai ko me kai? Amma mu abin da muka sani, mu gidanmu, aqidan mu, jinin mu, Deputy Senate President, duk yadda muke da kai, ko waye kai, ko uwa ɗaya uba ɗaya muka fito da kai, idan ka taɓa mu shibba ta Deputy Senate President, sai mun taɓa ka siyasa ka shigo ne. Ko waye, in dai ka taɓa mutuncin sanata a siyasa, ai manya na ba siyasa, magana siyasa fa ake ba, magana dan uwana nace, dan uwana yau i fito i caccaki Deputy Senate President, kai ko dan Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya ɗansa in ya taɓa mushibba ta siyasa, sanata ya mun kare, domin aikin da muke maka ne shi ya samu wannan aikin. Ice mu ba mu ci mutuncin wani ba, mu ci zarafin wani ba. Duk wanda izo i taba muhibbarsa, aiki i ba mu, kuma dole sai mun kare shi. Kuma wajibi ne ka kare mutuncin wanda kake ɗauke ka da mutunci.
Kenan ta tabbata cewa ba aikin al'umma kuke a gurin Senate President ba, Aikin kare mutuncinsa kawai kuke.
Ba wai ba. Deputy Senate President, ka ga duk arewacin Najeriya, ka ga sanatan da ya abin da ya al'umma. Dan Allah dan Annabi ka ji tsoron Allah, zaka mutu zan mutu. Ka ga sanatan da tun 99 zuwa yanzu iya ayyukan da sanata yi, ya raba motoci dan jama'a.
Wai motoci talakawa suke buƙata ko kuma tura shi suka yi domin ya siyo motoci ya zo ya raba musu?
Ya raba takin zamani. To magana titi an gama, magana makarantu an gama, magana ilimi an yi, makarantu da ya tura yara ƙasar waje, da makarantu da i domin 'yan talakawa, da titina da idan talakawa. Abin da ni nake so in gaya maka, wannan maganar da na dawo kanta, ai raddi nake mai wancan mutumin da bahi da karatu, bahi da ilimi, ba malami ba ne, malami ne wanda ake cewa mai sunan malami, ya sa rigar malamai, bai da ilimin komai. Yasa nake gaya masa cewa ya zo layin mu siyasa ya shigo, layin siyasa ya shigo. Shi yasa muka ce masa i fito mu fito a buga, domin Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya ubanmu ne, jagoran mu ne, mai talakawa aiki wani duniya ma ta yarda. Idan mutum ma bai yarda ba, ije i binkita profile din Sanata Barau Jibrin Maliya. Arewacin Najeriya kaf akwai mutumin da ya yi aiki irin aikin Deputy Senate President? To kowa ya taɓa shi, za mu ce masa kul, kowaye ko kuma ɗan waye.